Rubutun da na samar na haruffa na Haujami, muna da buri a game da su cewa Allah ya tabbatar mana da su su zama haruffa na Hausa da ake amfani da su a matsayin haruffa na Hausa. Banda suna kuma sai na samar da wasulla haruffa guda biyar, su ne A, E, I, O, U. Kuma su ta na samar da su? Na bi hanya ne ta furtawarsu ta baki. Kama A, direct in ka kalle ta zaka kusan A za ta ba da rawun ne haka, shine na fitar da A ɗin. A ita kuma ta koma ciki ne, gashi nan A tana kallon ciki, E tana kallon waje, haka na fitar da ita. Haka kuma A nan O kai tana kallon sama, haka kuma U ita kuma ƙasa take kallo. To daga na samar da wannan guda biyar ɗin kuma sai sauran suka biyo baya, su ma dai na dinga aiki da tunani da wannan nazari haka ina samu ina fitar da sauran haruffan har na fitar da su dukansu.
Ci gaba da kasancewa da mu a adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman ma a shafinmu na Facebook. Muna nan a shafinmu na X, Instagram, Telegram da kuma TikTok, duka da sunan Martaba FM. Kuna iya tafka muhawara game da ingantattun labaran da muke wallafa muku a shafinmu na Martaba FM. Martaba FM ita ce abokiyar rayuwarku kuma madubin al'umma.
Sunana Yusuf Zakariya Yunus Alkanawi, muƙaddamin haruffan Haujami. Ni haifaffen birnin Kano ne, ƙaramar hukumar Dala, unguwar Sarari. Dama gidan namu ɓari biyu ake taɓawa, bayan mutum ya yi karatu na Alƙur'ani ɗin kuma yakan taɓa formal education. Insha Allah yanzu dai ana matakin sakandare. To alhamdulillahi, rubutun da na samar na haruffa na Haujami, muna da buri a game da su cewa Allah ya tabbatar mana da su su zama haruffa na Hausa da ake amfani da su a matsayin haruffa na Hausa. Ba wai muna nufin a ce an jingine wannan na ajami da aka san harshen Hausa da amfani da shi ba kaka da kakanni da muke da su a baya. Sannan kuma ga wanda Turawa suka kawo mana bayan mulkin mallaka na ABCD wanda muke kira Abacada. A'a, muna so a ajiye su a matsayin yadda harshen Hausa yake da gibi na wannan rashin haruffa nasa na kansa. Duba da wannan yaruka na duniya wanda ba su kai Hausa ba ma girma da yawa suna da haruffa nasu na kansu. To amma shi yaren namu na Hausa yana da ɗan gibi ta wannan, babban gibi ta wannan fannin. Ba shi da haruffa tsayayyu standard nasa wanda za a ce nasa ne shi ya samar da shi. To shine wannan makasudi na samar da wannan haruffa namu na Haujami.
Ka ce matakin karatunka na boko sakandare kake yi a yanzu haka.
Na'am.
Kamar me ya kimsa ma jin cewa ya kamata a samar da waɗannan haruffa la'akari da matakin karatunka? Za a ce kai baka zama ka yi digiri ko ka zama Farfesa ba ko ka iya ƙirƙiro waɗannan.
To alhamdulillah, abin da ya kin samun wannan abu ne guda biyu. Abu na farko, na haɗa abubuwa wannan biyu, ɓari biyu na ilimi, ma'ana formal education da informal, wanda ake kira informal education, ma'ana ɓarin tsangaya da kuma ɓari na zamani ɗin wanda har na kai matakin sakandare kamar da ka faɗa ɗin. To alhamdulillahi, na duba baya tarihi kamar shekara 130 fitowar science haka, ilimai na science da muke da su a yanzu wanda su suke zamanin su, mafi yawancin ilimai da aka samu na ɓarin science mafi yawancin su ɗalibai ne 'yan tsangaya suka samar da su, wanda an samar da su ne daga tsangaya ɗin. In ka duba ɓarin chemistry, ɓarin physics, su biology, duk ɗalibai ne na tsangaya su suka fara daga ɗan bana samar da wannan nazarce-nazarcen da aka samar da ci gaba na ilimi a yanzu a duniyar science. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara ƙwarin gwiwa. Na ga cewa shekara 130 kusan da 30 baya an samar da irin wannan ci gaba wa al'umma ta duniya daga tsangaya. Ina kuma gani ma yanzu da na samu ilimi na tsangaya ɗin, kuma gashi ina kan yin na zamani ɗin, western education kenan, ko in ce formal education. To shine yasa na ce ni ma in dai na ƙoƙarta to insha Allahu zan iya samar da wannan yanayin abin.
Yanzu zuwa yanzu kamar tsawon shekara nawa kenan da fara samar da wannan?
Alhamdulillah, gaskiya na tafi shekara 3 da wani abu ina wannan aiki.
A yanzu an fara samar da su ɗin?
Eh, an kammala samar da su ma, illa iyaka dai Akwai kwamiti da muka kafa yanzu wanda shi ne yake ƙara nazartar su wannan haruffa. Insha Allahu.
Amma kasancewarka matakin karatunka sakandire ne, akwai wasu haka masu bincike ko manazartan harshen Hausa da ka tuntuɓa kamar wasu farfesoshi haka da suke wasu jami'o'i ko daktoci da suke wasu kwalejoji haka a nan Najeriya ko a ƙasar Hausa?
Na'am. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. An tuntuɓi professors da yawa. Tun bayan kammala abin na fara bibiyar profesoshi da masana da wanda ma suka yi yunƙurin aikata shi irin wannan yunƙurin nawa da na yi. Tunda a baya an samu wasu wanda sun yi yunƙurin samar da irin wannan ɗin. To amma abin nasu bai kai ga cimma nasara ba dai. Abin ya ɗan samu tasgaro a hanya. To na bibiye su, na kai musu ziyara, na nuna musu kuma sun yaba da abin, sun ba da shawarwari kamar irin su Professor Abdalla Uba Adamu, irin su Ado Ahmad Gidan Dabino, irin su Malam da Professor Yusuf Adamu. Duk muna da alaƙa da su. A yanzu haka ina tuntuɓar su. Suna bani shawarwari inda ya kamata muna wannan ɗinsu insha Allahu.
Ka ce akwai waɗanda suka samar da shi irin waɗannan rubutun a baya.
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin naka da nasu ko kuma kun zauna kun yi wata haɗaka yadda aikin zai tafi tare? Kasancewar kuma a zo ana ƙoƙarin mutane su karɓa, a zo kuma da samun rarrabuwar kai sai mutane su rasa me za su yi.
Na'am. Gaskiya ne. Eh, akwai bambance-bambance ba ma kaɗan ba. Bambanci na farko, ni abin da na fara yi tun sanda na yanke zan yi abin. Abu na farko da na fara yi shine samar wa su wannan haruffa suna tun kan ma na samar da su. Suna na fara yi musu. Sunan da na musu shine Haujami. To da na musu suna ɗin sai kuma na sama inda aka samu sunan Hausa Ajami.
Me suna yake nufi?
Ajami sai na ɗau Jami. Hausa kuma hau ɗin sai na ɗau hau a cikin Hausa. Ina haɗa sai ya bani Haujami. To shine na fitar da sunan. Banda suna kuma sai na samar da wasulla haruffa guda biyar. Su ne A, E, I, O, U. Kuma su ta yaya na samar da su? Na bi hanya ne ta furtawarsu ta baki. Kamar A, direct in ka kalle ta za ka kusan A za ka ta ba da round ne haka. Shine na fitar da A ɗin. A ita kuma ta koma ciki ne. Gashi nan A tana kallon ciki. E tana kallon waje. Haka na fitar da ita. Haka kuma A nan O kai tana kallon sama. Haka kuma U ita kuma ƙasa take kallo. To daga na samar da wannan guda biyar ɗin kuma sai sauran suka biyo baya. Su ma dai na dinga aiki da tunani da wannan nazari haka ina samu ina fitar da sauran haruffan har na fitar da su dukansu guda 30 cif cif.
To amma su kamar sauran haka da ka ce sun rubuta, kun samu wata fahimtar juna tsakanin cewa za ku haɗe rubutun ya zama iri ɗaya guda ɗaya domin ai fafutukar ya karɓu?
Eh, gaskiya ba mu taɓa samun wannan haɗakar ba. Illa iyaka dai na yi waya da su sun bani shawarwari da ya kamata. Yauwa, amma dai maganar a ce an yi haɗaka gaskiya ba wata wannan magana ta biyo baya a hanyar da su.
Yanzu me kake so, wane mataki kake so wannan rubutun ya taka?
Eh, matakin da nake so ya taka shine ya kai ga matsayin Allah ya sa ya tabbata a matsayin shine haruffa na Hausa da aka tsayar standard wanda za a dinga amfani da shi a duk duniyar da Hausawa suke. Ba wai a ce an ajiye wancan na ajami da na wannan ba. In kai duba ga ƙasashen da suka ci gaba, kamar in ka je China suna aiki da haruffansu na Chinanci kuma su zo su yi aiki da na wannan in ka hauro mataki da mataki abin mataki mataki ne. To amma mu yanzu abin ba za mu ce mu kai ga wai a je a tinkari gwamnati a ce a sa shi a ƙananan makarantu ba, a'a. In muka ce za mu tinkari gwamnati, wace gwamnatin za mu tinkara? Kamar jihar Kano za mu tinkara? Hausa ba iya magana ake ta jihar Kano ba, magana ake ta ƙasashen duniya. Dole sai dai a san tsarukan da za a bi a samu abin ya shiga cikin jama'a.
Amma kamar mu a nan Najeriya, musamman a ƙasar Hausa, ana ta fafutukar mutane su karɓi rubutun ma wanda aka saba da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ka ga har yanzu kamar a ƙauyuka haka akwai rauni wajen iya yin rubutun da sauran karɓuwarsa.
Mm. Mm. Mm.
Shin ba kwa ganin kun ɗauko kamar wani dutsen dala ne a ce za a zo kuma a sa wa mutane wani abu sabo na daban, ba za a ce an mayar da mutane baya ba?
Ai wani abin da muke duba ma a gani muke abin zai ƙara wa mutane karsashi ne. Duba da kishi. A ce wancan abu ne na aro kake amfani da shi, yau kuma ga naka an samar da shi, naka ne na Hausa. To wannan zai ƙara ma kishin ka zo ka koyi ilimin.
Saboda abu ne naka na kanka, za ka koyi ilimi da shi. Don haka ina ganin ba wani abu zai ƙara mutane ba illa ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen neman ilimin.
To amma kuna fatan hukuma su hukumantar da rubutun ya zama an zama da shi a hukumance?
Eh, gaskiya wannan muna fata, amma ba ma hango abin a nan kusa.